An kama wata 'yar sanda mai muƙamin mataimakiyar sufeta da wata mai taimaka mata bisa zargin sato ƙananan yara biyar daga jihar Sokoto zuwa Abuja. Daga cikin yaran da aka kama, 'yan sandar mai suna ASP Kulu ta sato har da jaririya 'yar ƙasa da makonni 2 da haihuwa da wasu uku 'yan ƙasa da shekaru 2. Cikin ta biyar ɗin sai wata 'yar shekara 5 ce wadda aka sato ta a lokacin da take kan hanyarta ta tafiya makarantar Islamiyya a Sokoto. Rundunar 'yan sandan Abuja ce ta kama ASP Kulu da mai taimaka mata ne a lokacin da suke dawowa daga Sokoto a cikin bas ɗin haya mai ɗauke da mutane 18. Ana tsakar tafiyar ne dai fasinjoji suka lura cewar babu wadda ta shayar da jinjirar, wadda bisa dukkan alamu yunwa take ji. Wani fasinjan motar mai suna Abba Ɗan Baba da kuma Comrade Nura Muktar na ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Network a Najeriya sun shaidawa wakilanmu cewa a ranar Asabar 27 ga watan Afrilu muna cikin tafiya sai muka lura yaran ba sa cikin hayyacinsu kuma ba sa magana. Don haka yayin da muka sauka a daidai sai muka tambaye su don tabbatar da ko 'ya'yansu ne, sai suka ce eh, 'ya'yansu ne. Ita 'yar sandar da ke riƙe da jaririyar ta shaida mana cewa ba ta iya shayar da ita ne saboda tana fama da ciwon nono. Da jin haka sai muka sanar da 'yan sanda, kuma da zuwa suka kai waɗanda ake zargin ofishinsu da ke Gwagwa. A jiya Litinin kuma aka tura su zuwa babban ofishin 'yan sanda na Abuja tare da yaran da suka sato. Bincike ya nuna cewa ASP Kulu tana aiki da rundunar 'yan sanda a Kubwa ne a Abuja. An kuma gano cewa akwai wasu yara da ke gidanta a Daidai, kuma shaidu a tashar motar Sokoto sun tabbatar da ganinta da yara da dama a makonnin da suka gabata. Kakakin 'yan sandan Abuja, SP Josephine Adeh, ta tabbatar da faruwar lamarin, inda ta ce ana ci gaba da bincike.